Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Da girma Razin, baka da wannan lokaci.
Sanin ku da zuwa.
To alhamdulillahi, kamar yadda aka buƙata ga mu, wato mun zo da ni da sarkin dawaki.
Ranka ya daɗe.
Sanin ku da zuwa, sarkin dawaki.
Yau barka barka ka dai.
Sakona ya zo muku wajen ku.
Kwarai kuwa, sako ya zo, shi yasa ma muka zo yanzu mu same ka akan wannan maganar da muke tafa da ita.
To sannunku, sannunku, kun san abubuwa suna ta faruwa. Muna ta fama da abubuwa, ana ta maganganu na zuwa cewa akwai rigingimu kuma bai kamata ba.
Wannan haka yake. Wato tunanin da aka yi mai matuƙar kyau ne matuƙa da gaske. Ya kamata a samar da shugabancin na jagora shi kamar sarki, tunda haka addini ya koyar.
Kuma kamar yadda ka sani, duk wancan matakan da aka bi na shi mai unguwar Bagwarawa da su sauran waɗanda suke neman wannan sarauta, duk abin ba su cika ka'idojin da ya kamata ba. To shi sa muga cewa ya kamata mu dawo zuwa gare ka a duba a ga abin da ya kamata a yi, domin zama haka ɗin bai kamata ba.
Wannan shine har su Bagwarawa duka bai cika su umarninsu ba.
Bai cika sharaɗi ba ba? Ƙwarai kuwa.
To.
Matakan da ake so ba su cika ba.
That's good. That's good.
Don haka dole akwai buƙatar a samar da yadda wato sharaɗan za su cika kamar yadda ake yi a al'adance.
To kuwa cikin ku wane ne ya cika sharada cikin wannan sarauta nau?
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka sani mun kawo holama da sunayen mutane uku, kuma shi na Bagwarawa kasan shi ne bai cika ka'ida ba, to sai raguwar mutane biyu. Mutane biyun nan ɗan Maji ne da Ciroma. To kuma yanzu ka san komai yana hannunka, kai ne ya dace kuma ka tsaya ka duba ka ga abin da ya kamata a yi a sunan mutane guda biyun da muka sani a halin yanzu. Ko ba haka ba ne, mai girma madaki?
Wannan haka yake, sarkin dawakin tsakar gida.
Deputy.
Yes, Resident.
Ka ji abin da aka ta yi turka-turka a ciki.
Na ji su.
Tun wannan holaman da aka samu kuskure aka soya suna.
Haka, na tuna wannan Na tuna.
Ka tuna ko?
Suna mutane uku.
Ka san mun gana da Limawa.
Haka ne.
A kai.
Haka ne.
Ya ce akwai wani Ciroma.
Haka ne.
Sunan shi a kai, kuma an ce sun cancanta mutum biyu. To amma yanzu kai a ganin ka, tunda ni da kai ne muka ɗan keɓe, mu ɗau Ciroma ne ko kuwa?
Eh, ni ina duk wanda ka kana gani yayi, ni ba yayi mun.
Yayi maka.
Eh, wanda kai yayi mini ma. Eh.
To za mu bi na mu ɗau Ciroma.
Mu ɗau shi ɗin, mu ɗau shi ɗin.
To. Mun gama tattauna da deputy, yanzu zan ƙyale ku da deputy, komai zai za ku yi shi tare.
To babu damuwa. Muna godiya, ranka daɗe. Allah shi ƙara girma.
Allah taimake ki, Allah taimaki Fulani Mazugal, barka da wani lokaci.
Barka ka dai dan Mori, an shigo?
Allah ya an shigo, Allah taimake ki, an ce mu amsa kira ne, shine muka garzayo.
To, ni wallahi dama dan Mori ina neman ka.
Masha Allah, Allah taimake ki.
Ina so in tambaye ka, wai dillaliya har yanzu tana zuwa cikin gidan nan kuwa?
Eh, Allah taimake ki, dillaliya tana shigowa lokaci zuwa lokaci tana fita. Allah ƙara miki nasara. Amma Allah taimake ki, wani abun ne ya faru?
Dan Mori, wani abu ko gagarumi ya faru, baka da labari?
Allah taimake ki, ba da labari.
To can na jiyo su a bayan katanga.
To.
Da jakadiya da ɗan madara. Ya shiga ɓangaren ta yana ƙoƙarin ɗeban mata silalla sai dan ba suke.
Subhanallah.
Tana ihu, ka santa da son kuɗi. Ita silallanta kaga garin rabo yadda aka kwashe min hannu da cizo.
Subhanallah, subhanallah. Jakadiya da ɗan madara?
Jakadiya da ɗan madara tana cikin baccinta na rana ya shiga ɓangaren ta. Yana ta buruntu sai kawai ta ji. Da ƙyar na raba su.
Allah taimake ki Fulani, umarnin ki ke jira in kin bada dama a ɗau matakin wannan abin da ya faru.
Haba dan More, baka bari na gama sauka daga abin da nake faɗa ma ya faru ba. Dan madara da na tambaye shi sai ya ce dillaliya ce ta turo shi. Akwai silalla a ɗakin jakadiya.
Ya ebo mata. Ka san waɗannan mutane su je can su damfara, su je can su damfara.
Ana haka.
Ta su ce ta kullo su ta tashi, shi kuma ɗan madara da san abin duniya. Mace tana bacci ka shigo mata ɗaki, ka zo kana burintu, baka ga ihun da ta yi ba fa.
Subhanallah.
Ji yadda aka kwashin hannu.
Ina lillahi.
Wannan wace irin rayuwa muke ciki a cikin wannan gidan? Ba za mu ɗauka ba.
Ai haƙuri, Allah taimake ki.
Ba za mu ɗauka ba.
Allah huci
Dan madara da na san shi dai yana zuwa a ɗan yi barkwanci ka ɗan bashi ɗan alkaki da ɗan sallallahi tafi.
Allah huci zuciyarki. Allah huci zuciyarki.
Har ya iya Kwakwalwarsa tana aikin da za a ce masa ya je yayi abu ya ebo kuɗi a wani ɓangaren.
Allah huci zuciyarki. Allah huci zuciyarki.
Da jakadiya da ɗan madara, ina jin za a tafi da su, su tafi su bagwarawa ba a nan ba.
Tuba suke, Allah taimake ki.
Yaushe suka lalace?
Tuba suke, amma Allah taimake ki, za a ɗau tsauran hukunci a kansu in kin ba da dama.
Wace irin dama zan baya? Sun zo gaba ɗaya ni na ma rasa ma abin yi.
Allah huci Allah huci
Tunda aka yi abin da ka gani tunani nake me ya kamata a yi.
Amma Allah taimake ki, wannan abu ba su daidai ba. Sam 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 ba su kyauta ba. Allah huci zuciyarki, ai ni da naji kin ce in amsa kira. Ai ji nake yi batun naɗin sarauta da muka ji ana cewa za a yi wa Ciroma. Shi kika
To ai ka ɓata zance, ka ji an ce ana cewa haba dan more. Ya kana tare da manya ka ringa faɗar jita-jita. Yaushe Ciro mai yi hankali ne wai?
Allah taimake ki, tuba nake. Wannan magana da nake gaya miki sahihiya.
Sahihiya daga ina da ta wuce daga wurin mu?
To wannan Allah zamanin ki.
Dan an yi harkar bagwarawa ba mu a ciki ta kwaɓe, mun shirya za mu tafi mazugal an hana mu, yanzu akan haka muke. Sannan kuma a kawo mana wani zancen Ciroma. Ciroma yaushe yayi hankali?
Allah baki nasara.
Har yanzu shi yake sa in na ciwon kai.
Allah baki nasara, wannan magana ta naɗin sarauta ta karaɗe gidan nan. Allah taimake ki.
To kun ji yanda muka gama da mai girma resident.
Haka ne.
Kwarai kuwa.
Don haka ina so na san meye ya rage muku ku yanzu game da wannan magana.
Da ai yanzu tun da har kun tattauna da resident kuma kun tsaye da matsaya cewar Ciroma ne zai zama sarki.
Na Exactly.
To abin da za ku yanzu shine za a samu a sanar da al'umma cewar ga abin da resident ya yi. In ya so ta ɓangaren mu kuma dama shine naɗi. Tunda kuma yanzu dare ya yi, to in Allah da gobe da safe za a naɗa sabon sarki.
Da no problem. Za mu yi sanarwa din, sannan ku kuma sai ku yi naɗi daga gurinku.
To insha Allah.
Akwai buƙata a yi a lokaci da ya kamata.
An Allah da ai gobe da safe ya tuntumu.
Ta Magariya.
Malam.
Kin ji inda abubuwan suka faru. Kin san wannan lokacin nan da tsautsayin nan ya faru. Ai da kika ɗauko wannan askan nan, ai ban taɓa tunanin za ki zuba mun abin nan ba.
Ba tuna min da ruɗin shedan. Ba ma na so a tuna min wannan al'amari kwata-kwata. Na fi so a wuce kawai a manta.
Ai kin san dalili babban tashin hankali. Ai da na je ƙasar kurnan nan. Kin ga hannuna gaba ɗaya sai da ya kusan in yatsun nan kamar su cire saboda tsabon noma. Tun safe in fa na je gonan nan. Kin san wannan malam Badukun wanda na baki labarin ɗari, kin san shi ya tura ni can. To da ya tura nan a lokacin, to shi ba ashe yana da wata irin katuwar kadada. Ai nan na zo ba sai a ce ai za ka samu amfanin gona, za ka yi kaza kaza, haka dai ne ta wahala, ne ta wahala. Na manta ma yadda ake aski.
Ashe kana can kana rayuwarka, ni ina nan a gidan kurkuku ina karɓar bala'i kala kala.
Kamar yaya?
Kai na ga ibtila'in rayuwa, bari kai dai.
Ba ce kai aka ajiye ki aka yi ba?
Wanda irin ajiye ni da aka ajiye nin, rashin ganin kama da rashin ganin lela ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ga tashin hankali da faɗin za a kashe ka kullum.
Lele,
Ai faɗa za a kashe ka kullum kullum shine zai saka maka rami.
To kin ji da na gaya miki, ai ba mutuwa ne ba, ai wani bawan Allah aka je aka buge, aka kashe shi ba, aka canja da ni a wannan lokacin. Ai abun kunya ne mu wanzamai wai a ce wai wuƙa ta ci mu ko zabira. Sai dai mutum bai cika wanzamin ba.
Ni kan Allah ya rufa min asiri da na shiga uku na.
Ni habibiya ta ni ki daina wannan kukan. Ki daina wannan kuka, in kina wannan kuka, kina wannan bayan ni ma nake, ki daina ne ma ki sani kuka.
Inda yanzu Allah ya kiyaye.
To
Amma mu dan dawo baya kaɗan. Na ji kana wai Baduku ko menene?
Me ya faru? Ai malam Baduku a wannan lokacin da aka yi min wannan alkawarin, aka ce ga ka'ida ta wannan gonar, in dai na je na kai wannan kadadar, gona ce fa daga nan ta Magariya ta fi ƙarshen birnin Dala. Aka ce Sai na gama na yi huda na yi waye na.
Za ka yi me? Sannan ai maka me?
Sannan wai za a bani, wai zai bani Wai Esther zai bani wai in mun zo birnin Dala.
A baka me? Tashin hankali.
Juyin duniya. Juyin duniya.
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Juyin duniya.
Watala, tana watala.
Duniya juyi juyi.
Wayyo Allah, na shiga uku, wani tsibiri ka kana haka. Wayyo Allah, wayyo, gashi nan ifritu.
Kace na ce ki hayaniya.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, mun faɗa babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi. Manan ba daidai ba ne. Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Nishaɗi, nishaɗi.
Matar manya ce, mu 'yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matar ka ce.
Eh?
Juyin duniya.
Ku ta a rufe kato a bamu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Juyin duniya.
Shekaran jiya ci buga da ka duba Allah ka kai ni inda zan sha ruwa.
Juyin duniya.
Shirin da yana zuwa ne daga ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe, maimaici kuma da misalin ƙarfe 3 na ranakun.
Ranka ne mai girma madaki.
Sarkin dawaki.
Ka je da al'amari da ya kasance.
Haka.
Kuma dama can ne a yanka kula ra'ayina kenan. Domin na auna na ga cewa ba wanda ya fi cancanta ba sama da shi Ciroma. To ka ga shi ga yadda al'amari ya kasance yanzu.
Wannan abu ne na Allah, kuma kai ma cewa kai ka auna ba mun auna ba. Awanka daban kuma abin da Allah ya daban.
To amma kuma cancanta kuma fa.
A zancen cancanta kai ma ka san bai cancanta ba. In dai magana za ta cancanta, abu ne Allah ya yi ba yadda za a yi.
Ranka da an fa duba ba, an rairaye, an tantance.
Ta ba shi kaɗai aka rere ba.
Misali ai suna ba
kamar ƙarshen nan da aka ce sun cika sharuɗa.
To saboda haka ni ina ganin tunda yanzu ta tabbata da akan ciro man, kawai mu tattara mu miƙa Ubangiji.
To waye zai ja da yin Allah? Ai ba wanda zai ja da yin Allah.
To magana ta
Amma dai abin da nake so ka gane cewar Allah ne wannan abu. Amma saboda in Allah zai wanda ya so yake yi wa.
Wannan gaskiya.
Ka cancanta baka cancanta ba sai Allah ya ma. Abin da zamu yi kai mu taya shi da addu'a, Allah ya taya shi ruku.
Shikenan, Allah ya sa ka shefa alheri.
Yawa, wannan ya zama to alheri ne a ga mutane. Tun a baya ai mun faɗa mutumin da aka kai shi turu, ka san ko da babu burbushin abu aka ce an kai mutum wuri kaza.
Ai duk abin da ake faɗa wannan zargi ne, in ka kula ai ni na fi kowa sanin sa.
Yau wani zargi alamomi ko magana za ka kai da shi sai kaga irin wannan alamomi.
To din da za a je a dawo dai ai gaskiya da ɗaya ce da kuma ta je ta dawo.
Lamari ne na Allah. Kuma in Allah ya da muna sa ran wani abin zai zama ga alheri ga mutanen birnin Dala da kuma shi kansa.
Zai ya ma zama Allah ya
idan za ka kula yadda mutane suke mu'amala da shi, za ka ga mu'amala sukan yi ta ne saboda ba yadda za su yi, mai sarauta ne. Amma yanzu shi mulki ka san yakan canja mutum. Muna sa ran da yardar Allah wannan mulkin zai canja shi kamar yadda waɗanda muke ganin cewa da an kai su su ne aka sa gwarya gurbinta.
To a dai sallama dai kuma ya zama kowa ya bi dai kenan
yanzu. Ai tunda muka yi maganar Allah ne yayi, ai mun gama sallamawa. Kuma za mu yi biyayya ga dukkan abin da aka zo da shi na masarauta, ba za mu zama masu bijiri.
Yau ba a ja da ikon Allah.
Yaushe
wannan gaskiya ne. Shikenan to. Ranka daɗe madaki, yanzu to tun da an riga an gama wannan, yanzu me ya rage?
To abin da ya rage kamar yadda ka sani shine zan yi umarni a kira min Shamaki da uwar soro su ba mu kaya. Naɗi kawai ya rage.
Shikenan, magana ta ƙare.
Insha Allah.
Kuma Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara.
Ina jin kaɗan more.
Ga magana Yarima ba a sa ta a gaba ba, fi sabilillahi sai maganar naɗin sarauta. Allah baki nasara.
Dan more, rayuwar nan ta zama yanzu kowa kansa isa ne. Da mutane da muka sani suna son ci gaban al'umma, amma a yanzu ka duba Ciroma, tun da mai martaba marigayi yana da rai, Allah ya ji kansa, yake neman kujerar nan, yake abubuwa a masarautar nan. Da shi da matarsa sai suka zama ma kowa su yi mai rashin mutunci, kowa su yi mai ba daidai ba akan wai suna son wannan kujera. Sai da suka salwantar shi, Allah ya masa rasuwa, shi Yarima sun salwantar da shi. Yanzu kuma ya zo ya ce zai hau kujera a haka. Shi Ciroman da aka fito da shi daga gidan masu rangwamen hankali, yanzu har hankalinsa ya dawo zai nemi wata sarauta.
Allah taimake ki.
Dan Mori, me tabbacin abin da kake faɗa game da naɗin sarautar Ciroma?
To Allah ya taimake ki, abin da yake ciki wannan batun sarauta an ɗauki wannan ɗan bagwarawa an bashi, kuma abin ba zai yiwu ba, ba zai iya ba. Da ƙarshe an baiwa waziri riƙon ƙwarya.
To dan Mori, din na san waɗannan bayanai. Me a gaba game da naɗin wannan mara kunyan ne Ciroma?
To Allah ya taimake ki, waziri dai ba shi da lafiya yanzu haka a kwance ki, da ƙarshe fada ma ba ta zama, to shine aka yanke shawara kawai a baiwa shi mai girma Ciroma.
Ba da yawun mu ba, ba da yawun Mazugal ba, ba za a yi wannan aikin da mu ba.
Saboda ni yanzu kaga kaya na ma na shirya tafiya da inna zan tafi saboda ciwon kan da yake sa inna da ƙyar muka shawo ciwon inna saboda wannan mara kunyar yara.
Allah huci zuciyarki.
Dan mori.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe dan sun zartar
Ta ina ya bushe? Inna bata san me ake yi ba, su waye suka zartar?
da wannan hukunci.
Kai kaga dakata, da fani kake da mazugal kake magana.
Allah huci zuciyarki, Allah huci zuciyarki, Allah huci, Allah huci zuciyarki, Allah huci zuciyarki, Allah huci zuciyarki,
Ba wani wanda zai faɗa yanzu a fadan nan da ya wuce ni. Kuma so kake ƙarasa inna? Da ƙyar na shawo kanta da masu magani da roƙon Allah. Saboda haka magana Ciroma ba ita. Ciroma ba zai sarauta a birnin Dala ba, ya je can Bagwarawa ya bi su.
Allah huci zuciyarki. Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara. Masu naɗin sarki ne suka zartar da wannan hukuncin, kuma Allah ya taimake ki kamar yadda kika sani a masarauta duk abin da suka zartas ya yiwu, kuma daɗin daɗawa da sanin inna aka yi.
Da sanin inna ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ni Khalil Kinana.
Ni Khalil Kinana.
Na yi alkawarin yin aiki da gaskiya da riƙon amana
Na yi alkawarin in yi aiki da gaskiya da riƙon amana
ga ƙasar birnin Dala,
ga ƙasar birnin Dala,
a matsayina na sarkin Dala.
A matsayina na sarkin Dala.
Allahu Akbar.
Shamaki, madaki, sai kuma zo, sai kuma zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni madakin birnin Dala, a bisa al'ada ta wannan masarauta tamu ta birnin Dala, duk sanda aka zo naɗa sarki, akan sanya masa waɗannan kaya da suka haɗar da kwari da baka, da wuƙar yanka, da ƙoƙuwa, a kuma miƙa masa sandan girma, shi ne ya cika sarki. Kuma a daidai wannan lokaci, ga su zan miƙa wa mai martaba sarki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara lafiya, ya sa a gama lafiya.
Na ce, to,
Ta za ka yi gona ka baka saboda a cuce ni.
kamar ya?
Yo to cuta mana, ina can ina cikin tashin hankali, kai kuma an zo an baka gona za ka yi wannan wato ka shikenan sai dai in ji labarin kaya aure ni kuma an karni.
A ba ta magari ai ni a'a.
Ko yanzu da baka dawo ba ma da haka za a yanke min hukuncin kisan a kashe ni, kai kuma ka zo ka gina sabuwar rayuwarka da amarya.
A'a dan Allah ki yi haƙuri. Ni na fi so ki ringa ki ƙasa da zuciya ki yi haƙuri.
To wallahi Allah wanzan, wallahi ba kan in ji kan in gani na rantse da Allah.
A'a dakata. A'a dakata ta magariya. Ai ni da aure yanzu hatta ta ni yawwa to ni yanzu abin da nake so da ke.
Nan ka zauna lafiya. Ta.
Yanzu abin da nake so ki guji wayanda za su zo su kawo miki gulma a ce an ga wanzan a can, an ga wanzan a ina ne, kin ga irin su jakadiyan nan da su wace ce wace ce duk ki rabu da su. Mace ɗaya ne daidaita Aminu yake Maryama ya albarka Mero ita kadai ne da ganki da ita.
Mero? To na ji.
Amma duk wanda zan gani a gidan nan wani kuskus da waye duk an daina wannan abun.
Na ji kai ma ka kiyaye, don lokacin nan kai ne ka saka kanka, idan ka zo gidan nan sai dai in jefa ka madafa in rufe, in ne maka magana akan ka daina shiga sabgar wa'annan da babu ruwanka, sai ka shiga.
Ne Allah ki daina ta min da wannan abun.
Wanne irin tashin hankali ne ban shiga ba a gidan nan sai dai in zo an ji ana yi min ihu.
To yanzu kin ga ƙofar fadar ma yanzu na ma daina zuwa ƙofar fadar na ma daina zuwa. Kin san dalili?
Nan ka zauna lafiya.
To a'a to yanzu misali yanzu aikin wanzancin nawa yanzu ina zan yi kasuwa zan koma ko tsohuwar kasuwa can ko kasuwar nan ta gangare.
Idan kana so in kiyaye, kai ma ka to kai ma ka kiyaye. Dan idan ka je ka shiga sabgarsa aka taho gidan nan kaga dole in shiga nima dan ba zai yiwu a ce Habibullahi yana can a cikin wani hali ni ban shiga ni ban tada hankali na ba.
To yanzu ai yanzu biki sani ba. Albishirinki.
Goro.
Ai abin da ya zaki waje na ce miki na daina zuwa bakin ƙofar fadan nan ka aje a sake irin abin da ya faru. Kin san Ciroma ya zama sarki.
Ci me?
Ciroma! Ya na ji kin yi shiru?
Ciroma aka bawa sarauta?
Shi aka bawa. Kuma kin ga yanzu dama ina neman babban zagi ɗin nan.
Ikon Allah. Ashe dai sarautar nan sai yayi ta.
Ba sai da gaske Allah ya nufa.
To Allah ya taimaka.
Amma mun kin yadda an wannan mukamin an neme ni in je.
Allah ya ba shi ikon riƙawa. Au kana nan dai akan bakanka kenan.
A to
Sai dai ka shiga cikin nasa ka ja min tashin hankalin kenan.
a ni yanzu abin da nake so da ke ai duk inda za ka je ka dan lasa Kin gani? Ke ma yanzu a ringa kiran ki yallaɓiya. Kin gani? Ko ba haka ba ne? Da magariya.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, dalatin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,